Alhamdulillah, barkanmu da dawowa a darasi na biyu a wannan rana ta uku. Abin da za mu yi magana yanzu akan shi, za mu yi magana akan abin da ya shafi, kun ga mun yi magana akan selectors, mun yi magana akan box model, shine muka yi magana akan abin da ya shafi padding da margin, kuma muka nuna yadda suke. To yanzu za mu yi magana akan flexbox ne. Saboda haka yanzu za mu yi sabon project ne. Za mu zo mu kulle wannan, ce file, mu ce close, close folder. Za mu buɗe sabon aiki. Za mu zo mu ce file, mu ce open folder. Don haka ake sabon project. Mu koma desktop ɗinmu, mu creating ɗin sabuwar folder. Bari in sa mata suna flex, ko kuma in ce mata responsive. Responsive. Sai in yi selecting ɗinta. Yanzu gashi ba mu da komai a ciki. Saboda haka yanzu za mu organize ɗin files ɗinmu a yanda muke yi. Farko mu creating ɗin folder ta farko, mu kira ta src. Mu creating wata folder a cikin ta, mu sa mata suna img. This time zan iya ce mata image, zan iya ce mata img. Sai in sake creating, sai in sake clicking ɗin wannan. Misali, in sa mata style ko in sa mata CSS. Shikenan, abin da nake buƙata. Zan iya zuwa nan gurin in ce zan saka index.html. Zan shiga cikin CSS ina, zan yi adding ɗin file ɗin, sai in sa mai misali kamar style.css. Zan shigo cikin nan, sa enter, zo nan gurin in ce responsive design. Responsive design. Farko bari mu fara yin magana da me ake ce ma, mu ce h1, mu ce flex, dan da shi za mu fara yin magana. Flex shi ne farko abin da za mu fara yin magana. Flex. Ce flex wani tsari ne da ake da shi a CSS wanda zai taimaka, Alt da J da Z, zai taimaka wurin gyaran design na HTML elements da muke da su su zauna kamar yadda ake son su. Misali, za mu iya zuwa misali concept na flex, concept na flex. Farko mu sani flex container ne. Kamar div. Sannan ana amfani da display flex a CSS. Sannan abu na biyu, ana yin magana da 'ya'yan Da kayan cikin flex ana yin magana da su. Bari mu saving wannan, mu running din live ɗin. To, gashi nan normal rubutu ne. Wannan normal rubutu ne kawai da muke gani. Idan muka duba, za mu ga duk waɗannan abubuwan nan da muke da su suna nan, domin sabuwar takarda ce, babu da wannan. So da haka yanzu za mu yi amfani da universal selector mu cire waɗannan, ko mu bashi a haka. A mu yi amfani da ilimin da muka yi. Za ka yanzu ba zan zo in ce maka wani universal selector ba. Kawai za ka ga na zo kawai nan ne na sa asterisk, sai in zo in ce padding 0, margin shi ma 0, box sizing, sai in ce border box. Box sizing, border box. Me box sizing? Box sizing shine, misali, a karatunmu na baya ba mun zo mun sa mu hoto muna son mu sa mai border ba? Ba mun sa mai border ba? To wannan border tana ƙara ma width ɗinmu da height ɗinmu girma. So in ka sa box sizing, ka ce duk inda ka ce ma abu, misali kamar ka ce ya zama 50%, 50 pixel, sai ka zo ka ƙara sa 1 ko border 1 ko border 2 ko 5, ka sa haka, to ka ce a yi minusin ɗin wannan 5 ɗin nan ko 2 ko 3 a cikin asalin design ɗinka, a ƙara a jikin wannan. So haka in ka ce box ɗinka is 50, sai ka sa border ɗin 10, to in baka ce box sizing box border box ba, to zai zama box ɗinka ya zama, da ka ce 50 ko, sai ka ce top margin, top border, sai ka ce 10, bottom border ka ce 10, to height in shi yanzu ya zama 70. So zaka zai rubuta maka. Amma in ka tsara wannan tsarin, ka ce box sizing, ka ce mai border box, to ka ce a cire 10 10 a cikin can gurin, a cire 10 10 a cikin can. Saboda haka wannan shine amfanin box sizing din. Saboda haka yanzu idan mun koma cikin browser ɗinmu, bari mu ga mun yi saving. Mun haɗa su kuwa? Ba mu haɗa ba ko? Ba mu kira CSS ɗin ba ko? Yawa, to za mu kira shi link mai CSS, sai mu ce yana cikin src CSS, gashi nan style. Idan muka duba mun gani gashi duka ya haɗe mana kuma da kuma. Yanzu kai ne a matsayinka na masani za ka yi abin da aka yi. To yanzu muna magana ne akan shi flex ɗin, muna magana akan flex ɗin ne. So da haka na farko ka sani abin da ka saka, za ka saka shi a cikin container ne. Misali, wannan H1 ɗin nan is container, P ɗin nan is container, U ɗin nan is container. Abin da ake son ka gane kenan. Komai in ka saka shi a cikin wani abu, ka saka shi a cikin container ne. To amma shi flex abin da yake buƙata, yana buƙatar ya ga 'ya'ya a cikin shi. Misali, kun ga wannan UL ɗin nan container ce, sannan ga 'ya'ya a cikinta. To abin da flex yake so kenan ya gani. Shi yasa muka ce flex wani tsari ne da ake da shi a CSS wanda zai taimaka wurin gyaran design na HTML element da za su zauna kamar yadda ake son su. Misali, mu gangaro nan ƙasa, mu gangara nan ƙasa, sai mu zo mu ce muna son div, sai in sa dot, misali in ce flex container. In na sa forward slash, kun ga ya sa mun div, ya sa mun class flex container. Wato ba sai na yi ba na ce class, ana irin haka a cikin shi mene, a cikin shi VS Code za ka iya yin haka. Misali, Zan iya cewa dot box. In na sa dot box, ba sai na sa kuma div ba, in ce times 3. Kun ga abin da ya mun.
Malam, yana yin wannan ne akwai.
Saboda haka shi ya sa mun guda uku. Zan ce zan yi clicking din shift, zan yi clicking din alt, sai in yi rubutu duka lokaci ɗaya, box, sai in ce wannan 1, 2, 2, 3. Gashi box 3. Idan muka yi refreshing din shi, kun gani, gashi muna da box 1, box 2, box 3. To amma a cikin wannan, a cikin div yake. So haka idan muka ga dama, za mu shigo cikin nan gurin mu ce muna buƙatan flex box, flex container muka ci ko? Wannan flex container ɗin nan, ita ɗin nan, to sai mu kira display. Kun san mun ce muku a display yake ko? Sai ka ce display. Amma kafin nan bari mu ce div. Duk inda aka samu div, duk inda aka samu div, duk inda aka samu div, muna son a bashi border 1 solid let's say mu ce wannan gold ɗin. Idan muka duba, ok, ba zai yi ba saboda wannan. Na? Ban ji ba. Pixels. Gashi mun gani ko? Gashi don mu ga me muke yi. Abinda kuma nake so in yi, bari in kira in ce div mai container, in ce mai ya sa mana padding, ya sa mana 50 pixels. Ya sa mana background color zan zaɓi wannan. To wannan sunan zai iya yiwa ba daidai muka saka shi ba. Flex container. Haɗa shi da shi. Gashi mun gani ko? Don mu ga me muke yi. Kun ga mun sa mai padding ɗin, kun ga ya turo mana aikin mu, ya kawo shi na gurin. To yanzu abin da muke so za mu yi magana da shi, bari mu rage wannan, sa 10. Sa 10.
Kun ga ya dan bamu gap gap ɗin da mu gani ko? To yanzu za mu iya ce mai kayan da yake cikin shi, shi waɗannan abubuwan guda uku nan, za mu ce mai display, sai mu ce mai flex. Bari mu gani. Ba ga abin da ya ba? Kun ga ya haɗa su duka su ukun guri ɗaya. In ba ku manta ba, mun ce muku da div da su paragraph da su waye, dukansu block ne su ko? Block ne su, wato in sun fara daga farko sai sun kai ƙarshe, kamar yadda wannan gashi da ya fara tun daga farko har ƙarshe ya kai. To amma da muka zo muka ce display, muka ce mai flex, kun ga inda ya mai da abubuwan suka riƙe ga baki ɗaya guri ɗaya. Akwai abin da muke iya ce ma justify content. Justify content, shi justify content shi zai maka justify din. Za mu iya ce mai ya ba mu shi space around, ya duba item ɗin da ke ciki daga farkon shi zuwa ƙarshen shi. In kaya sun kai guda ko nawa ne, ya raba su daidai. Mun gani? Mun ga ya raba mana kayan mu ko? Ya ɗauki box 1, box 2, box 3, ya bar space a nan gurin, ya bar space a nan gurin, ya bar space a nan gurin. So space ɗin da ya bari a nan, in ka ɗauko shi za ka haɗa da nan gurin, sai ya baka nan ɗaya, nan ma ka haɗa ya baka ɗaya, kaga ya baka. Za kuma ka iya cewa space between. Idan ka duba za ga ya kawo maka item ɗinka nan gefe, ya kawo maka ɗaya a tsakiya, ya kawo maka nan gefe. Wannan flex box ɗin nan yana daga cikin abin da za mu ta amfani da shi gurin justifying ɗin content ɗinmu. Mu ɗauko kaya daga nan gurin mu kawo shi nan gurin, mu ɗauki abu daga nan gurin mu ce ya tsaya nan gurin, ya tsaya nan gurin da sauransu. Sannan akwai justify evenly. Justify evenly zai kawo kayan tsakiya ne, zai kawo kayan tsakiya ne sai ya raba su. Wato shi justify around zai fara justifying daga farko ne yana raba su daidai. Justify kuma between zai auna dukkansu daga farko zuwa ƙarshe ne sai ya saka ɗaya a tsakiya. Yanzu misali bari mu ƙara div. 4 da 5. Kun gani? Yana tura su daga tsakiya, daga tsakiya yake raba in ka ce evenly. Amma idan ka ce between, zai faro daga can ƙarshe ne yana raba su, zai kai dukkansu ƙarshe, sai ya ɗauko na biyun ƙarshe, sai ya ɗauko na tsakiya ya ajiye shi a tsakiya. In ka ce kuma around, shi kuma zai bar maka gap a can farko, ya bar maka gap a ƙarshe, sai ya fara ba maka su daga can gurin. Wannan shine abin da akwai abin da ake yi wanda ake zuwa cikin kai right clicking ɗin browser ɗinka. In kai right clicking browser ɗinka, sai ka ce inspect. In ka ce inspect, sai mu zo mu ce mai muna son properties. Allah ya sa ban manta ba, na daɗe ban duba dan gurin ba. Source, display, aha, element. Kai, subhanallah, na manta. Abin da muke so shine idan mun kawo hannunmu nan kusa, style man anan ne ba. Subhanallah, da abin da kwana biyu baka yi shi ba sai ka sha mamaki. Yawa, gashi nan, ashe ma yana nan.
Kun ga inda yake barin space ɗin ko? Kun ga inda ya bari? Kun ga da muka ce bar mana shi a space between, idan ku duba za ku ga yana gaya mana space ɗin da ya bari tsakaninsu. Wannan kenan. Sannan za ka iya cewa item ɗin da aka saka a ciki, a iya sa maka item ɗinka a tsakiya. Ana iya aligning ɗin items. Align items shi ma ka gani akwai center, akwai end, akwai start, akwai za mu iya cewa center, wato kayan ciki align ɗinsu a tsakiya. Bari mu zo mu zuba kayan da ke cikin box ɗin. Kun san muna da box ko? Muna da class na box. Misali mu ce background color, mu sa hexadecimal color. Wannan shi da color ɗin da muke so. Rubutun ciki ya zama white. Mu ce muna son padding 20 pixels. Muna son width ɗin kowanne ya zama 100 pixels. Sannan muna son text align ya zama center. Text align ya zama center. Bari mu rage su zuwa guda ukun nan don mu gani abin da muke so mu yi sosai. Gashi. Wannan abubuwan da muka yi, muna da container. Kun san dai wannan class ɗin suna ne muka ga dama muka same ko? Kowane irin suna za ka iya same ko? Yawwa, wannan ma shi ma box box ɗin nan da muka samu same suna. A karatun da muka yi yanzu, abin da muke son ka sani shine, misali za ka iya saka items. In ka saka items, misali bari mu cire wannan, ko da yake bari mu bar shi, it's okay. Misali mun zo mun ce display, muna son shi zama flex, wanda da ba mu ce wannan flex ɗin ba, da ba mu ce wannan flex ɗin ba, kun ga abin da zai faru. Box ɗin dama in ya fara daga farko har ƙarshe yake direwa, ko ba haka ba ne? To me yasa muka samu wannan kankantar shi? Saboda a nan mun ce width ɗin shi zama 100, width ɗin shi ya zama 100. Kayan ciki, text ɗin da aka saka ciki zama suna tsakiyan shi. Padding ɗin muka ce a samu 20. Ina ne 20? Nan 20, nan 20, nan 20, nan 20. Kayan ya zama yana tsakiya, ko ba haka ba ne? To amma muna ce mai kayan ciki ya zama flex, kayan ciki ya zama flex. To kun ga yadda yi da ya jeru ne a ƙasa, ɗaya yana bin ɗaya, ɗaya yana bin ɗaya. Amma kana ce ma abu flex, to ka ce mai ɗaya ya bi ɗaya, ɗaya ya bi ɗaya, ɗaya ya bi ɗaya. Za ku ga yadda za mu yi amfani da shi wurin creating ɗin website iri-iri. Abu na farko kenan. Kar ku manta yana buƙatar ya ji shi a cikin container. Ba za ka zo kawai ka ce ma abu flex ba, ba 'ya'ya a cikin shi. 'Ya'yan yake sawa su zama flex ɗin, su yi yanda ake so. To yanzu wannan 'ya'yan da muka saka, kaga ɗaya na ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya na ɗaya nan gurin. Me suka yi? Abin da suka yi na farko, da suka sa shi a display, sai suka sa align items left. Shine abin da yi, align item left. Bari kuma ku gani.
Align item start shine abin da yi. Ba gashi mun buɗe wannan align item ɗin ba? Akwai bambanci? Domin akwai start, akwai end. To wannan align items ɗin nan sai aka ce mai center. To shi yasa da aka ce mai justify content, aka ce mai space between, sai ya buɗa su. Ina fatan mun gane, sai ya buɗa su. Wannan shine ɗan takaitaccen bayani da zan bana akan abin da ya shafi flex. Akwai a lot of abubuwa, amma da yake muna abubuwa ne na farko-farko da sauƙi. Sannan akwai misali, zaka iya ce ma abu flex direction. Flex direction, wannan flex direction ɗin nan za ka iya cewa flex direction, flex direction. Kun ga na sama me ya ce mana? Column ko? Column ya ce mana ko? To shine abin da ya fara yi mana, ya mana shi akan column ne. Idan muka ce mai row, row zai mana shi, zai sa mana shi flex direction. Mai ce mai gap da sauransu. Ba na son mu shiga da zurfi ne don mu yi abin da kawai za mu yi, saboda in mun shiga cikin asalin karatun. So haka yanzu next abin za mu zo mu magana akan, sai magana akan responsive design. Me ake ce ma responsive design? Dole a matsayinka na web developer ka san abin da ake ce ma responsive design. Responsive design shine design ɗin da mutum zai yi domin website ɗin shi daga kallon media ɗin shi. Idan mutum ya buɗe website ɗin shi a waya, misali bari mu right clicking, mu ce muna son mu shiga cikin inspect ɗin nan, sai mu ce muna son a buɗe mana shi a waya. Wannan kun ga ya buɗe mana shi a tablet ne. Idan muka ce buɗe mana shi a waya, wannan shine size ɗin waya. Kun ga wayar da ya ce zai buɗe mana ita nan gurin a 400 by wannan. Idan muka duba za mu ga duk content ɗin ciki ya tsuke kanshi zuwa daidai abin da aka saka shi. Daga cikin harkar responsive akwai shi wannan abin da ya shafi flex ɗin nan. To yanzu ya aka yi site ɗinmu yake kallon wannan kayan lafiya lau ba tare da an samu matsala ba? In ba ku manta ba, a rana ta farko da muka fara introducing ɗin VS Code, mun yi mana magana akan wannan layin da yake sa mana, wannan layin nan da yake sa mana viewport ɗin nan. Bari mu kashe shi, mu kashe wannan viewport ɗin nan. Me muka gani? Ba mu ga site ɗin yana scrolling ba? Wannan scrolling ɗin nan zai bi asalin yanda kai design ɗin site ɗinka ne. Ba ruwan da cewa wannan site ɗin yana kan waya ne ko yana kan tablet ne ko yana kan desktop ne ko laptop, ba ruwan shi. In dai babu wancan abin da zai kalla kawai shine cewa duk sanda za a buɗe wannan site ɗin kawai akan kwamfuta ake buɗe shi. Shine dalilin saka shi wannan ɗin, wannan meta ɗin nan, viewport ɗin nan da ake ce mai scaling ɗin shi by one. Shi yasa kake ganin in ka buɗe website baka scrolling. Yanzu kun ga wannan gaba ɗaya mana, za mu ga gaba ɗaya ya sa mana shi a haka. Ok,